Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Rahotanni suna bayyana cewa a jamhuriyar Nijar kuma, a tsakanin bodojin da suke iyaka da ƙasar ta Nijar, sojojin ƙasar ta Nijar na ci gaba da bawa bodar ƙasar ta Nijar kariya. A yanzu dai sojojin ƙasar ta Nijar da yawan su suna bakin bodar ƙasar ta Nijar da sauran wasu ƙasashe da suka yi gaɓa da ƙasar ta Nijar. A yanzu dai sojojin ƙasar ta Nijar suna bakin bodar ƙasar ta Nijar domin tabbatar da ingantaccen tsaro a bodar ƙasar. To kai dai mai saurare, ya gyara zama domin jin cikakken rahoto a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaran cikin harshen Hausa zalla a duk inda kake a faɗin duniya. Rahotanni suna bayyana cewa sojojin ƙasar Nijar na ci gaba da bawa bodar ƙasar ta Nijar kariya a tsakanin bodojin da suka yi iyaka da sauran wasu ƙasashen Afirka da suke makwabtaka da ƙasar ta Nijar. A yanzu dai sojojin ƙasar ta Nijar sun ɗauki ɗamarar zaƙulo duk wasu ayyuka na ɓata gari da ake gamsarwa a ƙasar ta Nijar da shigar da wasu miyagun laifuffuka da ake yi a ƙasar ta Nijar da wasu kaya da ake shigarwa ta bodar ƙasar ta Nijar. A yanzu dai suna ƙoƙarin datse duk wasu abubuwa da ake yi marasa kyau a tsakanin bodojin da yadda kuma ake kai su zuwa ƙasar ta Nijar. Duk da dai shugaban ƙasar ta Nijar Abdulrahman Tiyani ya ɗauki alƙawarin kawo babban sauyi a ƙasar ta Nijar. Idan muka gangara ƙasa Najeriya kuma, wasu daga cikin 'yan Najeriya suna nuna baƙin cikin su kan yadda suke tsintar kansu a wani mawuyacin hali na talauci da aka jefa ƙasar ta Najeriya a ciki. Duk da dai da zantawa da ake yi da wasu 'yan ƙasar ta Najeriya, har da wasu mata da aka zanta da su suke bayyana cewa idan da su maza ne, da yanzu da sun daɗe da zama wasu shahararrun 'yan ta'adda a ƙasar ta Najeriya, saboda rashin zaman lafiya da wasu yankuna a ƙasar ta Najeriya suke fama da kuma rashin kuɗi da mutane suke ciki da aka jefa su a cikin wani mawuyacin hali. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin kawo ma ingantattun labaran a duk inda suke.